Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙarshen makirci kashi na 59. Bayan ya kammala komai ya zaunar da ita ya labarta mata duk abin da ya faru. Cike da damuwa ta jajanta lamarin. Tausayin Farida ta ɗausu a zuciyarta. Abban Amir, bari na yi wa Babu Iyatu magana ta je ta kula da ita. Ni ma abin da nake tunani ce miki kenan yanzu. Bata ba shi amsa ba, ta miƙe da sauri ta nufi ɗakin Iyatu mai aikinta don ta sanar da saƙon mijinta. Abba Amir ya bi bayanta da kallo cike da farin ciki. Hajara, Allah ya yi miki albarka. A kullum ina cikin damuwa, kikan nuna damuwarki fiye da tawa. Mace ta gari, kin gama mulkar zuciyata. Ya ce a zuciyarsa cike da annashuwa. Karfe 10 saura na dare suka isa asibitin lokacin Dr. Fatima ta wuce gida. Ɗakin da aka kai Farida suka wuce, babu iya ta zauna a farar kujera. Alhaji Adam da Hajara suka yi mata sallama da alƙawarin da safe za su kawo mata abincin kari, daga nan suka duba mai jiki. Washe gari sai asbahi Farida ta farka ta tsira wasilin ɗin ɗakin ido tana son tuno a inda take. Tana son tuno matsalarta, zuciyarta ta shiga kokawa da ƙwaƙwalwarta. Tana gaya mata tana cikin cutar hauka amma ta gaza tana komai. Waikawa ta gefenta ta ga dirba makale a hannunta. Me ya kawo ni asibiti? Ta ce a ranta. Kanta ya sara mata, lalle ta fara sanin matsalarta. Ƙwaƙwalwarta ta soma waiwayowa. Zuciyarta da amsar saƙon da ta jima tana aikata mata. Farida kamar yadda in ta yi nisa da garin Kaduna haukanta yana ƙaruwa, haka kuma in ta kasance kusa da garin Kaduna haukarta yana raguwa. Hakan ta sa da ta kasance a cikin garin Kaduna gushewar hankalinta ya ragu sosai, har takan iya gane kanta da halin da take ciki. Hawaye ne ya shiga zare a kuncinta wanda yake kunshe da tarin nadama bisa abin da ta aikata wa mijinta Imran. Limshe idonta ta yi, zuciyarta ta shiga karanto mata rayuwar da ta yi a cikin ciwon hauka tamkar tana kallon shirin wasan kwaikwayo a TV. Komai ya dawo mata har zuwa jiya kamar a fim. Nan take kuma ta ji kamar an tsikare ta. Ta buɗe idonta a zabure, kwakwalwarta ta soma birkicewa tana ƙaryata zuciyarta. A haka wani barcin yayi gaba da ita cike da ruɗani. Satin ta guda a asibitin ta samu lafiya sosai. Likita ta ba su sallama, Alhaji Adam suka ɗauke ta zuwa gidansu. Ɗaki na musamman Hajara ta ware mata komai da komai a ciki. Iya take kula da ita, hatta da wanka ita ce ke yi wa Farida. Umman Walida haka nan ta ji tana son Farida, tana kuma tausaya mata halin da take ciki. Kullum addu'a take yi akan samuwar lafiyarta. Yau kimanin sati 2 kenan da sallamo ta daga asibiti, ta murmure sosai kamar ba Farida mahaukaciya ba. Haskenta ya fara dawowa tana cikowa, sai dai ba ta magana kuma ba ta musu barna. In ta zauna a wuri sai an zo an tada ita. In ba haka ba kashi da fitsari a nan za ta sake su. Abban Amir zaune suke a gefen gado yana aiki a na'ura mai ƙwaƙwalwa. Hajara tana gefensa tana duba wasu takardunsa. Abban Amir, ya za mu yi da wannan yarinyar? Ta jefa masa tambaya. Za ta ci gaba da zama da mu. Ina son ta ƙara samun lafiya sosai sai mu kai ta asibitin mahaukata da ke nan Kaduna. Ko za a samu nasarar shawo kan matsalarta. Ta gane ainihin garinsu. Dan jikina yana bani daga baya ta samu wannan ciwo. Gaskiya ne, to Allah ya dafa mana. Amin. Sai ku sa ido sosai don kar ta samu hanyar fita. Kin san mahaukata ba sa son a ajiye su guri guda. Sun fi son su yi ta yawo a bola. Haka ne. Ita nata ma na ga da sauƙi tunda ba ta bige-bige. Wani lokacin ma in na je ɗakin ta sai na same tana kuka da alama kamar tana tare da damuwa. Wani lokacin kamar mai hankali take, abu magana ce kawai ba ta yi. Haka dai suka yi ta tattauna matsalar Farida suna tausaya mata, musamman Hajiya Hajara ta sanya damuwa a ranta sosai. Bayan wata guda, Sa'abba Sa'id sun je ƙasar Algeria gaba ɗayansu. A tafiyar har da su Mama Azumi, jirgi guda suka biya don tafiyar su gaba ɗaya family uku. Sun samu tarba mai kyau a wurin su Ma'allam, sannan sun sada zumunci da dangin su Ummi. Su Daɗi a gidan Abba Sa'id suka sauka, su Imran kuma suka zauna a gidan Ma'allam wanda ya zame masa kaka. Sosai Ma'allam da Ammo suke nuna wa Imran soyayya saboda irin yadda ya yi kama da Abba Sa'id da su Azra. Fahad kuwa sai tusa kai yake wurin Mu'allim don ya samu shiga saboda soyayyar da yake wa Azra. Muslim ya ji daɗin ganin su Azra a nan ya ƙara jaddadawa Mu'allim da a bashi aurenta. Mu'allim ya ce ba ruwansa, sai abin da take so zai aura mata. Kuma da jimawa ya san Azra ba ta son sa. Haka ya haƙura ganin yana ta tusa kansa a gunta amma bai sami shiga ba. Satin su 2 Abban Sa'id ya haɗa kayansa gaba ɗaya da na su Azra. Kaɗan ya rage saboda koda sun zo musu hutu. Ummi ta ce babu inda za ta bi su, tana nan a ƙasarta. Abba ya yi lallashinta ta ƙi saboda baƙin kishinta. Su Daɗi ma sun yi magiyar amma ta shafe idonta da toka ta ƙi yarda. Mu'allim ya ce su rabu da ita, wata rana da kansa za ta neme su. Suka yi sallama da su Mu'allim mako guda kenan da dawowarsu Najeriya. Imran ya koma gidan Daɗi da zama gaba ɗaya, Inna kuma tana nan a gidan Abban su Fadila, ta ce ba za ta bar gidan ba sai lokacin tarewarta. Azra tana tare da ita saboda suna mugun shiri da Fadila. Hatta wurin aiki tare suke zuwa, hakan ya yi wa Fahad daɗi yadda zai riƙa kawo mata ziyara. A 'yan kwanakin nan da suka dawo su Ammi sun fahimci inda ya dosa, babu dai wanda ya nuna masa komai.
Arif kuwa yana tare da Imran duk inda za shi. Ɗakin su guda, duk da Imran ya girme shi sosai, amma sukan yi komai tare kamar abokai. Hatta kamfaninsa tare suke zuwa. Abdul karatu ya sha kansa, suna shirin fara exam. Gashi ya yi missing lectures na kusan sati 2 da suka tafi Algeria. Shi yasa ya natsu a gida don yin karatu, bai fiye fita ba sai da dalili. A duka ɓangaren sun fara shirye-shiryen tarewar su Fadila. Gidan Imran ya kammala komai, an zuba furnitures a ɓangaren su. Fadila ma abbanta ya siya mata komai na zamani an zuba. Abba Sa'id shine ya bada kuɗi aka zuba kayan kicin a duka gidan, hatta Fadila. Iyayen sun yanke nan da mako 2 masu zuwa a ranar Juma'a za a yi walimar tarewar Inna. Sai Imran kuma sai nan da mako 3 bayan tarewar Inna da sati guda. Haka iyayen nasu suka tsara. Bayan sati 2, kamar yadda su Daddy suka yanke cewar Inna za ta tare ranar Juma'a, haka abin ya kasance. Da misalin ƙarfe 4 na yamma, su Ami, Mama Azumi da wata ƙawar Ammi su ne suka raka Inna zuwa gidan Daddy. Ya shirya masu wani ƙayataccen liyafa na taya murna. Taro ne na manyan 'yan kasuwa maza da matansu, babu wani cikowar mutane. A nan harabar gidan Daddy aka shirya komai, an ƙawata wurin sosai gwanin sha'awa. Abinci kala-kala aka shirya, sai wanda mutum ya zaɓa zai ci. Su Fadila su ma ba a bar su a baya ba, domin sun yi shiga na alfarma tare da kwalliya na burgewa. Haka ɓangaren su Imran su ma ba a bar su a baya ba. Sun yi shiga na kecere ne, kowa ka kalli fuskarsa cike yake da ɗimbin farin ciki da annashuwa. Side ɗin iyaye daban, na yaran ma haka. Hatta iyayen Farida an kira su zuwa wannan liyafa. Sun ci sun sha kuma sun shaida cewa rana ce ta farin ciki wanda suka sanya shi a kundin tarihinsu. Ba ƙaramin kuɗi Daddy ya kashe ba, domin ya shirya ma taron sosai, duk da ba wani kuɗi gare shi ba yanzu, amma ya yi abin a yaba masa. Imran ma ya ba da gudunmawa sosai, domin shi ya yi odar abinci daga hotel. Abba Sa'id shi ma ya taimaka ta wasu ɓangaren. Har akwati Abba Sa'id ya yi wa Inna guda shidda shaƙe da kaya kamar wata budurwa. Bayan sun gama ciye-ciye, ɗaya daga cikin abokin Daddy ya miƙe ya yi bayanai masu ma'ana akan rayuwar aure da kuma jawo hankalin juna akan riƙe amana da yin haƙuri. Daga bisani Abban Fadila shi ma ya yi nashi jawabin, ya rufe taro da addu'a. Zuwa magarib baƙin da suka gayyata suka tafi, aka bar su Inna da Ammi sai su Fadila. Mama Azumi ta wuce ɗida, haka ma su Kausar da Aliya ƙanwar Fahad. Bayan su Abba sun dawo sallar magarib, Abba Sa'id ya ce zai ɗauki matarsa, baya buƙatar rakiyar kowa. Su Daddy suna ta yi masa tsiya suka mai da abin raha. Sai bayan sallar isha'i ya ɗauki Inna a sabon motarsa da Imran ya siya masa, suka nufi gidansu cike da farin ciki. Abba shi ma ya ɗauki su Ammi suka wuce gida. A haka taro ya watse cike da kwanciyar hankali da ɗimbin farin ciki. Ranar Lahadi, duk yaran maza da mata suka nufi gidan Inna tun misalin ƙarfe 10 na safe da nufin yi mata yini. Sun yi farin ciki sosai ita da Abba Sa'id. Daga bisani ya fita zuwa gidan Daddy, ya bar Inna da su Imran. Kausar, Aliya da Azra suka shiga kicin don girka masu abincin da za su ci. Fadila tana kame a kushin tana danne-danne a waya. Imran ya kalle ta. "Ke ba za ki shiga kicin ɗin ba?" "Yaya Imran, mutum huɗu a girki guda, ai sai a rasa gane kan daɗin abincin. Kawai su yi mu ci." "Haka kika ce ko? Na lura ke mace ce mai son jiki a ɓangaren kicin. To gwara ki sani, mijinki bai cin abincin waje sai wanda matarsa ta girka. Malam, kar ka manta fa, a gaban Inna muke," cewar Fahad yana dariya. Sosa ƙeya Imran ya yana ‘yar dariya ya basar da maganar. Inna dai tana jin su bata tanka ba. Tunani ta faɗa akan lamarin Fadila, domin tunda take a gidansu bata taɓa ganin ta ɗaura tukunya da niyyar ta yi girki ba, sai dai ta a girka ta ci. Tana jin tsoron kar a ce bata iya girki, don kar ya zame mata matsala a gidan Imran. Bangaren Fadila kuwa bata tanka masa ba, sai ta miƙe ta wuce kicin ɗin don kar ya kuma yin magana. Kuma da kunya a gaban Inna a ce ta ƙi jin maganarsa. Tana shiga bata tanka masa ba, ta ja wani kujera ta zauna tare da shiga contact ɗinta tana duba lambobin mutane. A haka ne har ta isa lambar Baba Habu, sai ta sauƙi wani lallausar murmushi. "A daidai wannan lokaci ya kamata na kira ka Baba Habu, domin kai ma ka shaida aurena da ɗanka Imran." Zancen zuci ta yi, fuskar ta ɗauke da annuri. Nan take ta yi dialing lambar Baba Habu. Katsina. Baba Habu yana zaune daga ƙofar ɗakin su bisa tabarmar kaba. Koko da ƙosai yake sha yana yi wa Hassatu sababin ta bar masa yayi sanyi. "Kai fa malam ba a iya maka. Tun ɗazu na dama shi ka ficewarka baka dawo ba sai yanzu, ko so kake in bi ka da shi can wajen?" Cewar Hassatu tana nuna jin haushinta ga ƙorafin malam. "To in na fita sai ki adana min shi a cikin wani abu da zai riƙe ɗuminsa, saboda ƙeta kin bar abu yayi sanyi ƙarara, sai ba zan yi ƙorafi ba. Ƙosan ma kamar za a jefi ƙato saboda yayi mugun sanyi. Kai dai malam baka taɓa yaba min ba, duk ƙoƙari na sai ka kushe min. Ina ce jalli na nake kashe mana muna ci. Ɗan kuɗin da ka dawo da shi ka zube su a gonarka." "Ina ji, kafin dai na ƙaru da ke kin ƙaru da ni sau miliyan, kuma alhamdulillah gona ta yi yabanya mai kyau, domin wannan karan zan kwashi amfanin gona mai yawa fiye da gonata ta Suleja."
Malam kenan. Duk dai kana yi ne don ka bani haushi, kuma komawar Musulija ba fashi. Ai inda halacci ya ci a ce yarinyar nan ta kira ka zuwa yanzu. Ta ƙare magana tana jan guntun tsaki. Hansatu kenan. To bari ki ji. Yarinyar nan Fadila ta min rana domin da kuɗin da ta bani na samu damar yin noma. Kuma da kike zancen Suleja, ai ni kam na yafe zamansa domin ni nan ya fiye min can. Dama an ce kowa ya bar gida, gida ya bar shi. Don haka sai da gidan da gonar zan yi. Na dawo nan na siya muhalli matare da ko na huta da faɗan da kike jawo min kullum a gidan nan. Dan sauran canji na na buɗe shagon tireda muga kuma abin da Allah zai mana nan gaba. In kuma a Suleja aka binne cibiyarki, sai ki tattara ki koma can ke kaɗai. Kin ga na samu damar ƙara aure. Tsofai tsofai, kana zancen ƙara aure? To Allah ya kyauta. Kuma ni da kai mutuka raba. Ban ga ƴar ƙwal uban da za ta zo min gida matsayin kishiya ba. In dai zaman Katsina ne, mu yi ta zama. Da kanka zaka ce mu barta. Haha, Hansatu kenan. Ni miƙo min wayata a ɗaki, na ji kamar tana ƙara tun ɗazu. Maganganun ki sun hana na ji ƙararta. In na biye miki sai mu kwana muna zancen abu guda, dan na ga ke sam ba ki gajiya da ƙorafi. Ai zance ya ƙara wai an bada sadakar bazawara. Sai da ta miƙe ta shiga ciki ta ɗauki masa wayar. Miss call biyu Fadila ta yi masa, ganin bai ɗauka ba ya sa ta haƙura. Baba yana ganin baƙuwar namba ya tsaya yana nazari. Kin ga da baƙuwar namba aka kira ni. To ai sai ka bar ta, kowaye in ya matsu ya kuma kira. Bai tanka mata ba, ya bi lambar da kira. Amma ba a ɗauka ba har sau biyu. Dama ₦5 ne a cikin wayar, sai ya aje a gefen sai ƙara volume ɗinta. Ko da an sake kiransa ya ji ƙarar da kyau. Ɓangaren Fadila, tunda ta kira ba a ɗauka ba, sai ta mai da wayar ta aje, ta miƙe ta shiga ta taya ‘yan uwanta girkin. Wayar tana silent, bata ji shigowar kiran Baba Habu ba. Haka suka yi ni a gidan Inna cike da farin ciki, sai bayan sallar Magrib duk suka tafi suka bar Inna da Azra da Sultan, dan ta ce a kawo mata su, ba ta jin daɗin zama ita kaɗai. Ɗaki aka ware ma Azra za ta riƙa kwana da Sultan. An sanya komai a ciki, ita ma hakan ya fi mata daɗi. Ta dawo kusa da Inna. Arif dai yana gidan Daɗi dan ya ce dole a bar masa shi tunda babu wani yaro a gabansu. Shi ma Arif ɗin hakan ya yi masa daɗi. Fadila bayan ta kammala shirin barci ta haye gado tana yin hamma. Wayarta ta ɗauka ta duba kiran da aka yi mata yau. Ganin miss call ɗin Baba Habu ya sa ta faɗaɗa murmushinta, sai ta shiga kiransa. Shi kuma Baba yana zaune bisa gefen gado yana sauraron labarai a rediyo. Shigowar kira a wayar sai ya sa ya kashe rediyon, ya danna wurin amsar kiran, ya kara a kunne tare da rabka sallama. Wa alaikum salam Baba, ina wuni, da fatan kuna lafiya. Lafiya lau 'yata, sai dai ban gane mai magana ba. Baba, Dr. Fadila ce. Allahu akbar, ikon Allah. Diyar albarka, ke ce? Ako baba, ni ce, ya bayan saduwa? Sai alkhairi 'yata. Ina Imamu, ya jikinsa? Baba ya samu lafiya sosai tun bayan rabuwar mu da kai ba daɗewa. Kuma Allah ya tsare mu daga sharrin wannan mutanen. Labari dai mai tsawo, sai in mun haɗu na baka. Kuma Imamu sunansa Imran na gaskiya. Dama na ce sai mun samu kwanciyar hankali zan kira ka. Yanzu duk muna Kaduna. Ina kuma gayyatar ka bikin tarewar aurenmu wanda za a yi wannan Juma'a da yake an ɗaura tun kwanaki. Masha Allah, waye mijin 'yata? Dan ban fahimci maganar taki ba. Imran ne da shi Allah ya nufa. Allahu akbar, lamarin Allah ya fi gaban kwatance. Ashe kaddara ce mai ƙarfi ta haɗa ku. Madalla da wannan labari mai daɗi da kika bani. Ina nan tafa da ni za a yi komai. Allah ya muku albarka, ya sanya alkhairi. Amin baba, a gaida mutan gidan, sai da safe. Allah ya ba mu alkhairi, ki gaida iyayen naki. A haka suka yi sallama cike da farin ciki. Fadila ta sauke ajiyar zuciya mai huci. Sweet Imran, zan baka mamaki da zuwan Baba Habu, na tabbatar za ka yi farin ciki, kuma shine burina a kullum na zama sanyin idaniyarka. Ta ce a ranta tana limshi ido tare da wani mayataccen sansa da ya fusge ta. Mijin ɗinsa ya mamaye zuciyarta, aka ta yi addu'ar bacci ta tofa ta gyara kwanciyarta. Ba jimawa barci mai cike da natsuwa ya ɗauke ta. Ɓangaren Baba Habu, murna ce fal akan fuskarsa, sai washe baki yake yana kabbara ga Rabbil Izzati. Lamarin ya zo masa a bazata, bai taɓa zaton kawo zai ƙara saduwa da su ba. Kullum tunaninsa ko suna raye, kullum tambayar da yake yi wa zuciyarsa kenan, wanda ya gaza samun amsarta. Ya damu sosai da lamarinsu, sai yanzu ya samu natsuwa da kwanciyar hankali. Malam, wai da waye kai waya? Na ga sai dariya kake yi kai kaɗai. Hansatu, Fadila ce ta kira ni yanzu. Au Allah, ashe tana sane da mu. Me ta ce maka ne hala? Nan Baba Habu ya kwashe yadda suka yi ya gaya mata. Miƙewa ta tsaye don murna tare da kama hanci za ta rangaɗa guda da ƙarfi. Ke ke, ba ni son sakarci. Maimakon ki yi wa Allah godiya shine za ki yi min guda kamar kina gidan nanaye. Malam, farin ciki ne ya cika ni. Da ka bar ni na yi guda don 'yan baƙin ciki su jiyo ni. Ke, baki da zance sai na mutane wake? To Allah ya kyauta miki. Zan yi ƙoƙarin samun kuɗin mota ranar Alhamis na tafi Kaduna. Malam, kana nufin kaɗai za ka? To wallahi kafa ta ƙafarka. Kuɗin motar ma zan ranta maka, sai na fasa asusu na muje. Ai baka ci daular kar kaɗai ba. Na ne Na nemi ni ma zan je na kashe kwarkwatar idona. Ni kam shirme ne bani so, haka kawai na je da ke ki bani kunya. Malam, zan natsu wallahi, babu abin da zan yi. Ai kai ma ka san tsiyata a nan nake sauke shi. Ko zaman mu na Suleja bana ɗaukar maka magana, balle Kaduna baƙon wuri ne a gare ni. To shikenan, Allah ya kai mu. Sai ki haɗa mana kaya kamar na kwana 3. Malam kenan, wallahi na sati guda zan haɗa. Arziki na kiran mu, ai ba zancen kwana 3. Irin wannan taimakon da ka yi ma yaron nan ba za su bari mu dawo da wuri ba ai. Hansatu ido a naira. Ya ƙare magana yana dariya, ita ma dariyar ta. Ai gaskiya na faɗa. A haka dai suka yi kwanan farin ciki, Hansatu cike da zumuɗin zuwa Kaduna. Ta masu saurare, a nan za mu dakata, amma kafin nan muna ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe da liking da sharing kana da comment. Bismillah.